Ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin abu.
Badiko TV, yawa Badiko TV, an gano Badiko TV. A YouTube ga tasha mai faɗakar da al'umma, ku nemo.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم.
Kuma na yi da haƙura da na sha wuya ba da gagara bana takura. Wai na kika je ne masoyiya, na yi neman gina ƙara tambaya, har waɗansu suna yi min da dariya, ni ba zan daina san jiya, ki ga sani ma ke da ɗan da ke, da ke, da ke ne, da ke ba zan samu lafiya. Sai da ke, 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 kika amsa min su kwari kuma zan gode miki. Da kika yarda da ni na san ma ni ba farmaki. Abin da ki bani kula ke mata ne shamaki. Faɗa mini kalmar so ni ma ita za na iya miki. Sai da ke budurwa ta, sai da ke masoyiya. Da ke budurwa, da ke masoyiya. Sai da ke, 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 sai da ke.
Ko za mu iya sanin sunanka?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Honorable Suleiman Ibrahim Kotu Barnawa, wanda aka sani da suna dai Suleiman Kotu a taƙaice.
Na'am, kana daga cikin wanda ka halitta wannan buɗe shago na abokinka Sunusi Daɗin Kowa, shagon da ya buɗe na Daɗin Kowa Special Eatery. Kowane irin farin ciki za ka nuna?
To alhamdulillah, alhamdulillah, gaskiya ba ni da wani irin yanayi na magana ko da zan iya nuna farin ciki na. Amma Allah ne kaɗai mafi sani muna farin ciki da wannan shago da aka buɗe. Wato Daɗin Kowa Special Eatery wuri ne wanda Allah ya sani tun kafin a ce za a buɗe wannan wuri mutane ke ma wannan wuri fatan alkhairi. Duba da yanayin yadda shi Daɗin Kowa ya kasance mutum ne wanda mutumin kirki, kowa nashi ne, sai yasa ma kaji ake cewa Daɗin Kowa, ma'ana hannun shi a buɗe yake. Kuma duk sanda hidiman mutane ya tashi, ba ma na ɗan uwan shi ba, a'a, waɗanda na cikin gari ma wani ma bai san shi ba, to za ka samu ya je ya taimaka daidai gwargwado. Da haka mutane kowa ke mai fatan alkhairi, saboda ka san an ce al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla, hannun da ke sama ya fi na ƙasa alkhairi. To wannan buɗe katafaren gidan cin abinci da aka yi wuri ne wanda muke fatan nan gaba insha Allah zai ta ɗaukaka, zai ta ɗaukaka har mu kira wannan ɗaukaka ya kasance ɗaukaka ce ta mahadika tun, saboda shi Daɗin Kowa mutumin kirki ne, dokajen Barnawa babba, kuma magajin garin Unguwar Bade insha Allah. Kuma muna masa fatan alkhairi. Wannan wuri muna kira ga matasanmu a kowane fanni su yi ƙoƙari su koyi da irin abin da shi Alhaji Sunusi Idris Daɗin Kowa ya yi, domin bai zaman banza, ba ci ma zaune ba ne, ba zaman kashe wando yake ba. Kowa ya gan shi da sana'an shi ya gan shi a hannunsa, kuma mutum ne mai zuciyar nema. Duk inda ake zuwa a nemi kuɗi, Alhaji Sunusi Idris Daɗin Kowa zai je ya nemi kuɗi domin ya ci halal, ya ciyar da iyalinsa halal, kuma ya taimaka wa mutanen gari. So muna fatan mutane su koyi da irin wannan hali nashi. Kamar yadda na faɗa a farko, kaga yadda mutane suka cika wannan wuri sanda aka zo wannan launching ɗin.
Daga iyayen ƙasa, sarakunan gari da manya-manyan 'yan siyasa da mai girma kakakin majalisar zauren majalisar Kaduna, ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, wato sun zo wannan wuri da kansilan mu na Barnawa da kuma kwamishinan kuɗi na ƙaramar hukuma, shi Alhaji Bello Musa, tsohon kansilan Barnawa, kai da dai mutane da yawa ga su nan da wakilan waɗansu zaɓaɓɓu. Akwai 'yan takarar sanatoci waɗanda suna nan sun zo wannan wuri, wasu kuma sun turo da wakilansu. Alhamdulillah, wakilcin ma ya gabatar. Muna ma wannan wuri fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya sa ma wannan wuri albarka. Duk wanda suke ƙoƙarin neman samun irin wannan, Allah ya ba su. Shi dai ya samu, muna musu fatan Allah ya jagora, ya shiga cikin al'amarin.
Amin amin, muna godiya sosai. Ko za mu iya sanin sunanka?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Sunusi Idris Daɗin Kowa, ni ne manajan darakto na kamfanin Daɗin Kowa Special Eatery.
Ga shi yau ne ranar da ka buɗe shagonka kuma a unguwanku, kowane irin farin ciki za ka nuna?
To, alhamdulillah, farin ciki baya misaltuwa. Na gode wa Allah, na yabi Muhammadu ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da ya bani zarafi da iko da dama akan kiraye-kiraye da manyan 'yan siyasa suke mana cewa siyasa ba ta yiwu sai da sana'a. Shi yasa ma na gayyaci kaɗan daga ciki don su zo su ga cewa ni ga na kama nawa sana'a. Ba na roƙon ₦10,000 ko 20 ko 30 a hannun ɗan siyasa, amma ina roƙon alfarma in za a yi taro a ba Daɗin Kowa supply na abinci, haka an taimake ni.
Baƙin da suka zo na kusa da nesa.
To, ko ban ce komi ba, ya kamata in musu fatan alkhairi, da wanda ya zo na kusa da na nesa, da wanda ya ba da gudunmawan shi na shawara, na lokaci, na aljihu, har wannan abin ya kai inda ya kai. To, ina godiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya saka da alkhairi, godiya baya misaltuwa.
Muna godiya sosai.
Kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon abu.